To, madalla masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan shiri, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da Dala tare kuma da Mama Nice, Baby Nice, Asma'u Kano, Asma'u Universal. Barkanmu da wannan lokaci. A gamu da bazawara ƙauye, amarya ƙauye. Barka da sauka.
Barka dai.
A shirin da ya gabata mun ji za ki ɗora girki. An ba da kuɗi, yaransa ya kawo, an ce ka a kashe duka, ba gaya miki ba. To, wai wace tattaɓar za aka yi? Me faru bayan wannan girki?
Ai kuwa ina gama girki yana shigo sai ta ina canji na, sai na ce a'a ba wannan canji ne mai da dariya. Sai ta yi ba ta ne ka aka kashe duka ba, kuma fa har awo ba. Ba ta ne ka aka kashe duka ba, 1000 fa.
Eh.
Ba ta ne ka aka kashe duka ba, sai na ce ai ko dai ne duka na kashe. Kawai ya zauna ya ci abincin nan, ya tafi ɗaki ya kwanta. To ni kuma dama Allah ya min wata ɗabi'a, akwai ni da san da yanda na gaya miki akwai soyayyen nan. Na je ina zuwa haka na kwanta a jikinsa, kin ga da ya make ni.
Kaddara ko ganganci.
Ya ture ni tun daga rana na zauna.
Allah sa dai baki faɗo ba.
A ban faɗo ba, amma dai na ji ba daɗi. Zuciyata kamar ta fashe, sai na ce mai na daure da kawai kamar in bar ɗakin ma, sai dai na daure ne ya haƙuri, na ce wani don Allah mene maka? Ya ƙi magana. Don Allah mene maka, ka gaya min, kar ka sani a fushin Ubangiji, don Allah mene maka? Sai ta yi ko dan na kashe kuɗin nan gaba ɗaya, sai ta yi idan kin kashe ni, sai ce to ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake yin haka ba. Kin ga ai magana sai ta wuce ko? Ai in ga miki ya dinga hantara ta. Sai hantara kullum, sai hantare ni akan kuɗin nan.
To.
Dan na san in ya zo zai yi abu sai ce dan na san ke ba mahaukaciya ce ba, hankali ne da ke ba, shi yasa ba na gaya miki. Kalmar sa kenan, abin ne ne mun ciwo din na rabu da shi. To kuma wai idan ya so abina ba zai shigo faɗaki na ba, amma in ya so abina sai ya zo ya ce ba ni abu kaza. Tun ina ɗauka an bashi, ina ɗauka an bashi, sai na gane to a kenan kana ne ma suke da amfani a wajen sa, ni ba ni da amfani. Kawai sai na daina bashi.
Kamar me ke gani?
Kamar yanzu a ce idan ni dama gaskiya tun da ba bani abinci suke sosai ba, a gidan ma ana a kawo mai shinkafa, kuɗin cefane, kayan abubuwa dai na girki.
Na girki.
Dan ni ba abin da na rasa a lokacin, dan a lokacin ma farko ina zuwa amarya, wai maimakon mai gida ya dinga siyo abubuwa ana dan girke-girke, to ba fa zai siyo ba, sai dai ni in dinga ɗaukowa su gyaɗa, in mana kunun gyaɗa ne da safe fa abin karyawa, in dai sassarrafa abubuwa haka da yawa. Haka nake yawanci zaki gani mana abin karyawa mai kyau, ko da kuɗi na fa zan ɗauka, wannan kuɗin da aka bani zan ɗauka in yi mai. To har ta kai wai na sai zama abin sabo, in ba shi da kuɗi wai sai zo ya ce wai ba ni ba, dan Allah inda akwai kuɗi a ɗakin nan ba ni, ko ba na iya hana shi. In akwai shinkafa a ɗakin nan ba ni zan baki, idan ka rantsa rantsa fa zan baki, ya hana.
To daga bashi ne
Idan kayan cefane ne haka, su kayan miya, su mai ne haka, zai zo ya raba ni da shi, kuma ba zai biya ba, kuma yana karɓa ko yana fita yana da sai rashin mutunci ya tashi, sai zagi ya tashi. Na ce kai mutumin nan ya ma fa raina ne. Kenan sai ta karɓar min abubuwa, amma ni ban isa in magana arziki ma da shi ba. Magana in fa ina son magana da shi fa, in ya shigo ko sai dai ya riƙe hannun shi. In yana so, idan yaro idan baya so yara su gani sai i maza ya zauna. Idan yana idan a haka fa zan mai magana, in kuma so tsiya sai ya maki hannun nawa ya wuce ya tafiya shi. Rayuwa dai kullum ba daɗi ba daɗi. A haka ta zo a haihuwan nan da nake gaya miki da ta haihu, wallahi tun ƙarfe 4 zan tashi in ɗora mata ruwan wanka. Baiwa Allah nan dafa musu wuni guda abinci, ga ciki na lokacin nan nima ya kai wata 7, da ƙyar nake iya tafiya, ciwon nan haka. In fa na zauna to in zan tashi sai dai kawai in yi kamar haka zan kifa sannan in tashi, amma fa ba ni da damar da zan ce wai zan haka nan in karkata nan in karkata nan in tashi, ban isa ba saboda ciwon da yake min. Amma a haka nake mata girki. Amma bayan Allah nan a hakan kawai wai ranar suna sai ta yi min wai za su je hoto, sai ta kira shi wai zo, eh wai ya zo ya raka ta su yi hoto. Sai ta ce to, sai zo ya gaya min za su je hoto. Na ce a dawo lafiya.
Suna tafiya, kin san na gaji ga abin mai ciki ko ba gajiya ma za ka yi bacci. Na je na kwanta ina bacci, wallahi ina kwanciyan nan aka zo aka dinga bugu. Suka dafa kin zama ne, na kunna rediyo ina ji, na ki kwanciya. Na gaji, na gaji, kawai sai na kwanta. Ina kwanciya sai bacci, ina bacci suka zo suka fara bugu, ban sani ba.
Ba kowa a gidan?
Da kannanta fa. Amma ba Su rashin mutunci ne, suna ji wai ai ga matarsa, ta ya za a yi su je su buɗe ƙofa.
Su ma sun yi bacci? To.
Ai kwa da sai kawai yadda ta gaji, kanwata ta gaji, ta zo ta buɗe, tana buɗewa ya zo eh haske ne da fitila, yana hasko fitila kuma sai Allah ya farkar da ni. Ke dai yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce.
Shi ma?
Ke dai baki da mutunci, ke dai kaza da kaza. Sai ce ya mun zo muna bugu saboda kishi, kin isa ki hana ni in je da ita inda na yi niyya?
Shi ma?
Wallahi sai na tafi da ita ko ina, saboda kin sa kishi a zuciyarki, shi yasa kika rufe mana ƙofa. Gidanki ne? To ai ba gidanki ba ne, ki tattara ina ki ina ki ki bar gidan nan, ai ba gidanki ba ne ba. Ki gama zage ni tas, ina ta wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Shi ko a jikinsa ya gama cin mutunci na ya wuce ya tafi. Su kawai ne kwanciya ta, ni da ma na saba da irin abubuwan lokacin, na daina ma wani koke-koke, na rabu da shi da abin da zai je yi. Aikon na zo in gaya miki, ya daina min, bayan ya daina min maganan nan, kawai kwanansa 6 baya zuwa ɗakin nan, baya kwana. Yana can ɗakin ta. Ai kuwa kawai ranar sai ciwon ciki, baya ban ruwa, sai dai in fita makota in ɗebo, ita zai ciccika mata ko ina, amma ni ba zai bani ba.
To.
Sai na tafi makota sai na ebo, kullum ni nake ebo ruwa na, ita kuma shi yake ebo mata. Ai kuwa na je makota, kawai ina zaune, sai bayan na siyo naman nan, gaya miki, sai Allah ya kawo min sana'a. Ina kitso, ina sai da yadiddika, ina sai a sana'o'i dai, duk wanda ta zo sai in ɗauke ta in ce har su daddawa na tsire siyarwa, eh su kuka.
Su kuka miya?
Ai kwan gaya miki, sai shikenan sai Allah ya buɗe mu, don har yanzu zan iya ce miki har yanzu ni ya nuna wai ya kafe in gaba ni da kuɗi. Wallahi har yanzu cikin hukuncin Ubangiji, tun azumi, tun kan azumi, eh tun bara yanzu na fara.
Ka sana'o'in ki.
Ai kuwa dama ina da yin wannan ma, na je na siyo nama ne, wallahi na sa aka kawo min shi. Tsalla na ci, na ci, na ci, na ci.
Nama.
Eh, na shiga ɗaki, na yi farin ciki, na yi rawa, na yi rawa, na yi munna, na tafi kwanta, eh, saboda farin ciki.
Na cin nama.
Ai a lokacin kawai shi nake buƙata. To kafin lokacin fa na bashi kuɗi, ya ce je ka siyo min, ya je siyo min a titi. Sun ce ni bana cin irin wannan kalan naman. Kawai sai na ido na cicciko da hawaye saboda takaici, gashi ya wuna har tsinkewa ike yi, na Allah Allah ya dawo.
A kawo nama.
Ai ko kawai sai ya hau dariya. Ya kwa cinye abinsa, ya ce sai na ce sai dai ka cinye, ya kwa ya cinye yana farin ciki. Yanzu ba za ki ci ba, ya nuno min ba za ki ci ba, ya cinye. Na ce na deje kuma in na bashi kuɗi na ce zai ka siyan abu, to wallahi ba zai siyo ba, ya kyashi ya shiga shikenan ya riƙe kuɗin nan.
To.
Kin ga bashi da lafiya, idan bashi da kuɗi ni ce tausaya mai, in bashi abincin gidansa ranar da bashi da kuɗi, ni ce ni mai ce fa ni Siffin mai ce fa na kwana 2.
To.
Wallahi yau in ciyar da su, gobe in ciyar da su, duk ban nuna mai komai a zuciyata ba. Amma bawan Allah nan wallahi yana gama ci zai mai min da sharri.
Saboda soyayya nan.
Ai kuwa akwai wani kayan abinci da ya raba ni da su. Tun daga lokacin nan zan yi baƙi ya raba ni da su, kuma sai tayi wallahi ba zai biya ba. Na ce kuma wallahi har yanzu ba zan iya yafe mai kayan nan ba, sai dai ban san zuciyata ba nan gaba.
To, shi ne a yafe masa.
Kin ga lokacin da za a yi auren nan ya sa ni na ci bashin mutane, ya ce wai in ciyo bashi in ɗinki zai biya. Ina zuwa zai bani na biya. Wallahi da na daka ta tasu lissafin da ne kusan 50,000 ya sa ni na ci bashi.
To.
Allah ya rufin asiri na yi wa kaina faɗa, na ce wallahi ba zan ci bashin kowa ba. Na sa mahaifina ya min ɗinkuna fitar biki. Ni ma na yi sati ɗaya. Ai kuwa na zo in gaya miki ba a daɗe da wannan, na ga ina da kuɗin je in sai abin da raina yake so in ci. Sai bakin ciki ya shiga daga shi har ita. Wai ni yanzu na zama mai kuɗi sai in dinga siyan abin da raina yake so in siya menene da menene.
Ita wata sana'a?
Tana sana'a amma ba za ta taɓa iya ci a cikin ta ba. Kin ga ba za ta siyo ƴaƴanta ba, abin biyar ƙyashi take ta siyo ƴaƴanta, sai ta gani in ɗauka in musu, amma su ba za su yi ba. Kin ga a sana'an nan har ɗinki sai da ne ba yaran nan. Ai kuwa sai dai ina taimun haka, ni dai ban abin nan har na zo dab da zan haihu.
Ki ba da da ta abincin ki da ya kwashe.
Eh, eh, kayan abincin ka haka ɗanyen abinci dai nake ajiyewa ana kawo min, sai ya rance kuma ya hana ni.
Wani abinci? Sai rance?
Shikenan haka dai sai na zo Na je na gama ebo ruwa, na gama wanki, da makwacce mata ce kar ki samu matsala fa, kar ki samu matsala, ce insha Allah ba abin da zai faru. Ai kuwa na ebo ruwa, na gama, na yi wanki, da ƙyar nake tafiya. Ai kuwa a daren nan dama ni kwana na kusan nawa bayana. A daren kawai sai na kama rashin lafiya. Na murƙusa su rashin lafiya nake. Na rasa yadda zan naje na bubbuga mai ƙofa, su kuwa sun sa sakata suna ɗakin su. Sai na ce waye ita kama tsawa waye? Sai na ce ni ce. Kewa? Sai na ce ni ce dai. Baka gane ni ba, ni ce. Menene? Na ce ciki na ne yake ciwo. Da fa zai buɗe ƙofa ba ya juya, na ji takun juya sa sai ya dawo kuma ya buɗe. Menene da Allah can? Sai na ce mai kaga ciki na ne yake ciwo. Ko dai a bacci ta zo su ce ni ma ban sani ba. Shikenan sai ya ce to tashi ki tafi ɗaki ba fa da rarrafe fa, kin ga da yanda na zo ɗakin nan, tashi ki tafi ɗaki. Sai na tashi na tafi da ƙyar na ji da dinga jan jiki na tafi. Na tafi ya ɗaki, ciwo gaba yake gaba, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina ta addu'a.
Naƙuda ce kenan?
Eh, naƙuda ba ta niyya fitowa ba, wahala ɗaya yana shirin mutuwa a ciki.
To.
Sai ga ta ta zo, ta zo ta tsaya. Kin san wani abu, saboda ba a ɗakin yake ba, ta yi girki, don me yasa zai shigo ɗakin ya tsaya?
To.
Ai ko sai dai zo ya kalle ta, ta ga ta saki fuska. Ni da ma kake in ta saki fuska zai mun abu, in ba ta saki fuska ba tana ɓata rai sai ya fasa, sai ya juya. Kuma fa a gabana za a yi hakan, ba wai wani ne yake ban labari ba. Ta zo fa naƙuda fa nake, wai yana shigowa ɗakin sai ya dinga ɗari ɗari, sai da ta shigo shi ma sai ya shigo. Sai ta dan Allah ɗaukan fulo na jingina ko zan ji daɗi a raina. Sai ta yi to kin ga fulan nan, to ni ya zan yi ɗauko? Ya dinga dirigi cewa fa ya gaba ya baya ya gaba.
A miƙo fulon?
Eh. Can dai ko sai ta yi wai je ki ɗauko mata.
Kina naƙuda.
Sai ta ni kai ba za ka ɗauko min ba. Na ɗago a fusace. Na ce kai ba za ka, eh, kai ba za ka ɗauko min ba.
Ga ciwo.
To bari in ɗauko miki. I ɗauko min, i kuma sai ta ni ƙara ɗauko min ɗayan, na ji ba sauƙi. I ƙara ɗauko min. Sai ce zo mu tafi. To ni yanzu ki bari sai da safe a sayan da za a lokacin fa 11 fa na dare. Kin ai za a samu abin hawa ne ki san a sayan da za a ke dama ciwon ki nan jara ne waye mutuwa ya.
To.
Kin ga tunda suka sa gaban kafar su suka fita, wallahi an ta sama kafata da nuna yanda kika san me tafiya kaguwa haka na koma kafata haka na diddire wannan hannun da wannan hannun har akai ƙarfe 3 dare.
Kina fama.
Yana can. Kin san abin da ya daɗe min ciwon? Sai da na dinga kuka, na dinga kuka zan mutu a gidan nan. Kuma a lokacin fa ko na dinga kiran su maman mu da ƙarfe 8 fa, su maman mu, yayyan maman mu, kannan maman mu, na dinga kiran su a waya. Na Ba, a ina samun su mu gaisa a ranar, in ce kina lafiya, in ce ina lafiya.
Ba wanda kika samu?
Kuma duk larurar da za ta same ni fa shi ban isa yi min abu ba, sai dai ni in yi da kaina ko kuma iyayena su yi min. Ai na ji ya zo shikenan sai na zo na wannan ciwon naƙuda. Sai ta ce kai mata rubutu man, da ba zai rubutun ba. Kai mata rubutu man. To a baya dama farkon ciki ya kinga ita tunda ta samu ciki zai ce min ɗauko mai tawada da alƙalami yi mata, in yana can ɗakin kuma zai ce ta ɗauko yi mata, ya rubuta. Sai in ce na waye, sai ce ba naki ba ne ba, kai mata ka ce ta wanke ta sha, ce da yaransa. Akwai wanke, kai mata ta wanke ta sha, ni ko ne da shi ya rubuta min. Yi min ɗan rubutu dai haka na wanda zan samu in daina ciwo-ciwon da nake. Sai ta shi ba zai ba. Sai ce to ko dan Allah ya raba mu lafiya ai ka yi min, ice ba zai ba. In na yi magana sai ida kan tsawa, ke ni da Allah ba zan yi ba, ke ba ki da hankali. Haka na rabu da shi, ya rubuta ya ba ƴaƴansa, ya rubuta ya sha, ya rubuta ya ba matarsa. A ranar sai ta tai ina wannan ciwo, sai ta tai Bayan a'a, bayan sun taso ƙarfe 3 sai ta kai mata rubutu man ko na naƙuda ne.
Bayan sun koma?
Sai ta yi to ai ko bayan fa ina nan daddafan na haka na yi sama da ciki, sai ya mun rubu yana sai ta yi to bari in mata, sai ya hautsa mata ce ya yi min to bari in mata. Ai ko ya je ya ɗauko ya zo ya rubuta min ya bani. Ina sha sai na ji daɗi a raina, na ji na iya sauke hannuna a ƙasa. Dafan wani hannu ya sai da haka in yarfar da wannan hannu, shi ma wannan in bashi ya huta mai haka haka fa ƙarfe 3 sai ta ce ka je ka samu mota. Sannan fa fita ita kuma makota samun mota. Kin ji 11 ba su tausaya min sun tafi sun nemo mota ba.
Bayan sun koma sun kwanta suka dawo?
Eh, suka da ƙarfe 3 ba. To wai ƙarfe 3 mai alai ta zo har zai fita ya tafi, ya mamanta ashe shi wannan tafiyar ma da yi ina jin mu'amala auren saye da ita. Ni ina nan ina kwanci ba ni da lafiya, sai za a tafi wai bari a je ta je bari in je in haka za ka tafi, to ka je kai wanka mana.
Sannan fa ijuya fa muna tsaye fa ije i wankan, sannan na je na shiga da nan na ce ka fito, ai ko ina miƙewa jini ya balle.
Sannan za a tafi.
Kaddara ko ganganci.
Ha.
Muka je da asibitin da muka je suke karɓan mu, su ce wallahi ba su karɓi wannan matsalar ba, babba ce. Da asibiti ku tafi da asibiti dai, tunda ba ƙarfi ne da shi ba, tunda a lokacin ma ba shi da kuɗi gaba ɗaya. Kuɗin a ranar ma ina jin wani ya mai kyauta ko 10,000 ne, yana murna ya da ni ban ma san an yi ba. Da Allah ya so zai nuna min shine aka kama wannan abin nan. Ije muka tawo ya ɗauka 2,000 ce a ciki ne ko 5,000 ce dai, shi ma sa har ya ɗau 2,000. Nawa kike ganin zan ɗauka? Sai ta ka ɗau. Muna tsaye fa suke wannan muhawara. Ka ɗauki eh, duk muna tsaye.
Duk kuna nan ciwa. Ha.
Kuma a durƙushe fa nake tafiya, ba zan iya miƙewa ba, zan iya tafiya.
Subhanallah.
Sai cayi ta ce ka ɗau 5,000, ai ko ya ɗauka muka tafi. Da asibitin da muka je su ce wallahi ba su karɓe mu ba. Na sha wahala, na sha wahala, muna zuwa ba ni da kuɗi, na ce ka tafi, Allah zai rufa mana asiri, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ko ya ce to muna tafiya kuma muna zuwa suka karɓe mu hannu biyu biyu, suka yi mana komai. Suka dama tunda suka kai shi ma ina jin sun gane bai da kuɗi, sai suka yi ta yi min abubuwa dai haka ba sa tambaye shi. Sai can da sai suka sa hannu kawai emergency yanzu na operation za a yi mata. Ya sa hannu. Ai kwadidin nan ma ya ruɗe. Yana kai ni kuma aka yi asalatu, ba daɗewa su aka yi asalatu. Sai ya ce min ya zo kawai sai suka ce min operation za a yi miki. Na ce to shikenan, Allah ya sa haka ne ya fi alheri. Ai kuwa muka zo aka kai ni ɗakin, aka yi mun operation, aka kai ni ɗakin operation, aka ba shi wasu dai magungunan ya ɗan sisiya wanda ake nema na emergency, su kuma suka ɗebo na suka ce za mu ara maka sai ka siyo, don a lokacin ya fi kwali guda ma suka siyo suka bayar. Aka suka yi min, da suka yi min ana ciro yaron, sista suka shi ma kwakwalwarsa a biya taɓa mai ƙwaƙwalwa, a kai shi abin nan, a kai shi eh, ɓangaren yara.
To. Ɓangaren yara.
Akwa ana kai shi suka bashi nan magado. To a lokacin ya tafi siyo ta allura, shi kuma wana wannan hada nace muke na ta yana suna ana yi mai waya, sai gashi dukkan asibitin nan aka cika, kin ga mutane wanda suka zo aka ce ana son jini leda 4, ana son kowa da abubuwan da izo, mai siyan magani, mai abin nan dai a ranar nan kin ga kuɗin da aka kashe a asibitin nan suka zo, ya zo sai wannan wannawa sai ce aka ina mahaifin ɗan za a ba shi gado, sai kawai wannan wannawa ya shiga sai ce ya gane a madadinsa.
Aka haɗe aka rafa.
Ai kuwai ashe abin yi mai ciwo, baba shi da kuɗin da zai biya gadon yaron ma 13,000 a lokacin, shi gaba ɗaya kuɗin ma ina jin ko 2,000 bisi a jikin shi ba, ba shi da kuɗin da tunda mota ta kusa cinye su. Amma wai ya ji haushi ya hau mita, idan me yasa zai karɓa mai amfanin sunan ɗa, ai shine uban ɗan.
Da wancan yabo.
Kuma da fa akwai lokacin da ina gidan nan dan sanda na ce miki ne na gaya mai akan kanwarsa yayi min gori na mai hadda cewa ki fita bana son ki, bana son ɗan da zaki haifa, ko ganin ku bana son yi, ki fita. Na ce to ai na kake nufin zan haihu? Ki tafi ko akan titi ki haihu ko ki haihu a inda kika saba haihuwa, ba na haifi wancan yaron nawa a gida ba. To shine har ya samu bakin goron tamu. Sai na ce to shikenan, Allah ma zai rufa min asiri. Ai kuwa muka zo nan sai ya hau mita a gaban fa iyayena, saboda rashin iya magana sai ya dinga cewa iyayena ai dama ita haka haka take haihuwar ta sai an sha wahala, menene da menene, wannan mai zama da ita sai an daure kaza da kaza kaza da kaza.
To, shi daga haihuwa ɗaya?
Kin ga tun a nan zaki gane ma cewa yana son abin nan. Shi kawai yanda na fuskanci shi bai yarda da kaddara ba, kawai ke kika yi wa kanki
Kaddara ko ganganci.
in abu ya kasance.
Ganganci fa da yake yi muke ɗan ji a labarin ya.
Wallahi sai ike ta faɗan maganganu ni a lokacin ma saboda wahalar da na sha a suma nake, dan ban ma farfaɗo ba sai wajen bayan sallar magariba.
Kai. Labari aka baki kenan na wannan maganganun.
Eh to kawai da lokacin da ya koro ni gida da sai ake cewa ai dama ga abin da ya ce a asibiti, duk ba wanda ya gaya min dan ka in ga laifin su. Sai na ce to shikenan, kansa yayi wani bai yi min ba. Ai kuwa aka zo asibiti sai ta su kai to tun da komai akai daga gidanmu, sai ta suka yi ya biya kuɗin gado.
Ɗan gida?
Eh, yan gidanmu. Sai aka ce to biya kuɗin gado. Kin ga da yanda ya biya kuɗin gadon nan, shi ma nan ki ce da inna ku ta ba da kuɗi inda akwai kuɗi a wajenta, na ga kuna samun kuɗi.
To.
Naga kuna samun kuɗi. Sai in ce to shikenan. Sai in ce umma akwai kuɗi a hannunki? Ya ce yana son ku gaskiya ana samun kuɗi. Sai dubu nawa yake so? Sai ya faɗa, sai a ɗauka a bashi.
A haka ya samu ya biya kuɗin gadon?
Shikenan eh in Eh, a haka ya haɗa da na wajen mu da su ya biya. To ina ya gansu zai biya. Sai kenan na dawo gida aka sallamo mu. Maganin da zai siyo ba zai siya ba. Sai dai ice wai gashi nan a sai mun a gida, ai ya ga kuɗi muke samu. Sai da ɗayan hannun ma na ɗan fara nuna mai ɓacin raina, sannan ya ɗan saurara yi min wannan magana. Shikenan ya zo duba ni. Wai na ce wai kai yanzu ko irin ƴar karan nan ka zo ka ce wai na ga baki lafiya, bari dan baki ko zaki sha'awa wani abu ki saya. To na ga ba kuɗi kuke samu ba. Sai ta ni ba ruwanka da kuɗi, matsayin wa'ancan daban naka daban. In kai niyyar bani ka bani, to shikenan zan baki 500, amma mu je ki zauna a gaban su sai in bayar su san na yi ƙoƙari.
500.
Kawai abin ya bani haushi.
Da aka baku ku kaɗai kenan sai ya ce ku bari ku keɓe.
Eh, ai bai dai in keɓe shi ba kan matarsa ta ce ko a bayan idan ta ci amana sa ina fa.
Saboda Tana zuwa ko a
Ai ko a bayan idan sa ban isa mu keɓe da shi ba.
To.
Ballantana a gida. Sai ce ta ci amana. Idan ku baya shiga ɗaki na sai ki ji shiru, ana zaune lafiya. Ba za ki ji wata magana ba, amma duk da ya shigo ɗaki na sai ki ga fusace fusace da harama. A haka dai ne kusan wata 2 a gida, gab da azumi aka ce in tafi. Na tafi. Ina zuwa sai ce aka kan in girki, dama an gaya mata an ce sai ne wata 3 zan yi girki. Wallahi tsabar rashin mutunci na zuwa sai ce wallahi sai an bani girki.
To kafin dai a baki ki dafa mana yanzu ma haƙuri za mu dai, duk da dai muna jin yunwa, amma tara shiri na gaba.